سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري، يسر لي أمري، واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da jinjina sun tabbata ga Allah madaukin sarki, wanda ya haɗa mu a wannan rana ta Juma'a, 8 ga watan Jimadal Ula, Jimadal Thani, bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shekara 1447, ya yi daidai da 28 ga watan 11 na 2025 ɗin miladiya in ya tabbata a haka. Allah maɗaukin sarki ya ƙara cika mana wannan ni'ima, ni'ima ta lafiya da zaman lafiya da musulunci da kuma bin tafarkin sunna na mu haɗu a irin wannan masallatayya na Juma'a, wanda yake Juma'a ɗaya ne daga cikin ibadun da Allah maɗaukin sarki ya farlanta mana a dukkanin sati, inda za mu kukkulle masallacin da muke hamsu salawat, mu tattaru a masallaci guda ɗaya a gaban jagora kuma limami guda ɗaya, ya faɗakar da mu ayoyin Allah da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da shari'a ta musulunci, sannan kuma ya jagorance mu don sallar raka'a biyu don gabatar da wannan ibada ta sallan Juma'a. Gashi Allah madaukin sarki ya cika mana wannan ni'imar, mun haɗa wannan masallaci a tunawa da marigayi Sarkin Kofan Zazzau, Allah madaukin sarki ya mishi rahama. Kafin zuwan liman, mu saurari hutubobi da nasihohi, sannan a gabatar mana da ibadan sallah bisa ɗabi'a da sunna irin ta wannan masallaci da sauran masallatayya. Akan gabatar da nasiha da tsokaci da tunatarwa kafin zuwan liman, saboda ƙara harzuka imaninmu da musuluncinmu da kuma dalilin kawo mu wannan duniyan ita ce bautan Allah. Fatanmu, muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya sa mu faɗi daidai, ya sa za mu yi dan shi, kuma Allah maɗaukin sarki ya ba mu iko da abin da za mu bibiya mu ji a cikin karatu. To tunda ita tsayuwan ba mai daɗewa ba ne, takaitacciyar nasiha ne kafin mai wajen ya zo. Idan ya zo, mu nannaɗa ya namu ya namu, mu ma mu zauna mu saurare shi. Ba ka samun wani kundin wa'azi da kundin tunatarwa da kuma nan ne taskacin shiriya da ya kai Alƙur'ani, inda abin da ka haɗa da shi ita ce sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. A nan ne akwai shiryatarwa, a nan ne akwai nunasarwa, a nan ne akwai tafarkin da idan muka bi ba za mu yi nadama ba. Amma duk wata shiryatarwa da muka ɗauke ta ba a taskan Ƙur'ani da sunna ba, to shiririta ne, ba shiryatarwa ba ne. Duk wata addini da ibada da za a nunasar da mu amma ba ta da alaƙa da Alƙur'ani ko da sunna na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wannan ibadan ba ta Allah ba ce, ta shaiɗan ne. Shi yasa ba mu da abin da muke so mu ga muna ji, muna karantawa, muna saurara, muna haddace abin da ake faɗi kaman Alƙur'ani da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama.
Dan idan ka ɗauki Alƙur'ani, ba wata aya daga cikin ayoyin Alƙur'ani za ka ga ba za ta wuce maka maudu'i magana na ɗayan uku ba. Wannan babban malami Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymin shi ya faɗi wannan a wajaje da yawa a lakcocin shi da kuma littafan shi. Yake cewa idan ka ɗauki ayoyin Alƙur'ani gaba ɗayanta, in ka ɗauki surorin Alƙur'ani su dukkansu ɗin, babu wata aya ko wata sura da za ka karanta ko a karanta maka ba sai ka cidda wannan ayan ko suran tana karantar da mu ɗayan uku. Abu na farko, ko dai ka ga wannan suran ko wannan ayan tana wa'azantar da kai ne, tana faɗa maka yi ko bari, tana faɗakar da kai da jawo hankalinka da kwaɗaitar da kai na ka yi ko kuma tsoratar da kai na ka nisanta kar ka yi. Idan kuma ba wannan maganan take ba, to za ka ga ita ayan ko suran tana magana ne akan wasu matsaloli na fiƙihu, musamman fiƙihun hukunce-hukunce wanda Allah maɗaukin sarki ya shar'anta na ya za ka yi kaza, yaya za ku yi kaza, yaya ba za ku yi kaza ba, don me za ku yi kaza. Ko kuma adireshi na uku ya ce to ko ka ga wannan ayan ko surorin tana baka labarin kissan wasu mutane da suka wuce a baya ko za su zo a gaba. To su ma a wannan kisas ɗin da za ka ji an baka su ne a matsayin wa'azi, ba an baka su ne a matsayin shafa labari ka ji kawai ka ji daɗin zance ba. An baka ne ya zama kowane ƙissa da za ka ɗauka a cikin Alƙur'ani ka rinka karanta shi da sauraron shi da kai komo na tadabburin me ayoyin suke faɗi, me Allah ke nufi dangane da fiƙihun kawo ayar, kawo suran. To daga nan sai ka wa'astu, sai in wa'astu. A Sheikh Muhammad Salihu Usaimin ya ce ba ka samun wata aya ko hadi ko sura a cikin Alƙur'ani sai ka cidda ɗayan maudu'i ukun nan take magana. Kuma na tabbatar maka inda za ka je ka ɗauki Alƙur'ani tun daga alhamdulillahi rabbil alamin zuwa min aljinnati wan nas, ba za ka samu wata ayar da za ta yi maudu'i ko ta nuna da kai da wani abin da ba wannan ba. In har baka gane a ina take ba, je ka samu malaman kusa da kai, za su nuna maka, su haskaka maka lallai tana ɗaya daga cikin waɗannan ukun ne. To shi yasa ba abin da mutane za su bi su shirya kaman Alƙur'ani. Allah maɗaukin sarki ya faɗi haka a cikin Alƙur'anin, ya ce inna hadha alqur'ana
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
Sauran fa.
وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce inna hadha alqur'ana, lallai wannan abin karantawa shine Alqur'ani. Allah ya ce yahdi lillati hiya aqwam, yana shiryatarwa zuwa ga tafarki da hanyar da ita tafi dacewa, ita tafi miƙewa. Qur'ani ba yana shiryatarwa zuwa ga hanyar da ta dace bane, a'a, lillati hiya aqwam. Allah ya ce afdalu tafdil ne wanda tafin shi yasa baka samun wata shiriya da ta kusa ko ta daidai, ballantana ma a ce tafi na Alqur'ani. Wa yubashshiru almu'minina alladhina ya'maluna salihati, kuma Alqur'ani da shi Allah mai Alqur'anin ko da yaushe yana bishara ne ga waɗannan muminan da suke aiki na gargaru da anna lahum ajran kabira, da cewa tabbas lallai suna da lada, lada wanda yake gwaggwaba, lada wanda yake mai girma.
Wa annal ladhina la yu'minuna bil akhirati.
وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما.
Allah ya ce wa annal ladhina la yu'minuna bil akhirati, amma kaga waɗannan wanda ba su yi imani da ranan kiyama ba, da ranan nan ta ƙarke, su waye waɗannan? Su ne kamar wanda ba su yadda su bi wannan shari'a na Alƙur'anin ba. Su ne kamar wanda suke ganin ai akwai wata tafarki, akwai wata addini, akwai wata shari'a, akwai wani abu da suke ganin kamar yayi daidai na Alƙur'ani, wasu ma suna ganin ya mafi na Alƙur'anin. To waɗannan su Allah yake nufi da alladhina la yu'minuna bil akhirati. Allah ya ce su yi abin da za su yi a nan duniya, amma a lahira a'tadna lahum azaban alima, mun musu tanaji wata azaba mai raɗaɗi, mai zafin gaske. Allah maɗaukin sarki ya kare mu.
آمين.
Duk lokacin da aka ce gashi ana da alaƙa da karanta Alƙur'ani, tilawa ne, ko ko a'a koyar da Alƙur'anin ne, ko ko a'a tarjaman Alƙur'anin ne, ko tafsirin Alƙur'anin ne, ko fito da wasu darussa da wa'azoza daga cikin Alƙur'anin ne, to wallahi mu sa mu kanmu cewa za mu je mu kimshi shiriya, irin shiriyan da baka samunta a wata addini, a wata tafarki, a wata fahimta. To lokacin da ya zama ka tsaya da Alƙur'ani, ka haɗa da sunna na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, to wallahi waɗannan ɗin sun wadatu da kai, kuma ka wadatu da su, baka neman wata shiriya wanda yake a bayan wannan ɗin. Shi yasa wannan zama namu sai mu kalli aya ƙwara ɗaya daga cikin ayoyin Alƙur'ani wanda ta tattaro shiriya na alkhairi, mu ji waɗannan shiriyan, kuma muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya taimake mu wajen aiki da bin waɗannan shiriyoyin da ke cikin wannan aya. Wannan aya ita ce aya ta 90 daidai a cikin Suratun Nahli. Wata aya ce wanda take ta tattara alkhairi, ta tattara dukkanin abin da yake nan ne tsiran duniya da lahira. Abdullahi dan Abbas, Allah maɗaukin sarki ya ƙara mashi yadda, da shi da sauran sahabban manzo Allah sallama, yake cewa a duk Alƙur'ani ba ka samun ayan da take gajeruwa, ba tsawo take da shi ba, amma ta tattara ilimi na umarni da ilimi na hani kamar wannan aya. Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, lokacin da ɗaya daga cikin ɗalibanta tabi'ai ya zo yake tambayanta, ki bani labari, wai a cikin Alƙur'ani wata aya ce ta tattara wa'azin da ba za ka same ta a wani ayan ba? Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, ita ma ayan ta karanta. Khamisul Khulafa'ur Rashidin, Umar bin Abdulaziz, sarkin nan mai adalci, shi ma da ya ɗauko wannan ayan yana magana a kai, yana tafsiri a kai, yake cewa wannan ayan tana ɗaya daga cikin ayoyin da ta tattaro wa'azoza masu yawan gaske, kuma a dunkule, a cura, a mulmule. Shi yasa cikin magabata waɗanda hannunsu baya gajiya da rubuta alkhairi da dawwana alkhairi, aka samu cikin malamai magabata akwai da yawa waɗanda suka ɗauki wannan ayan kaɗai, ita suka ɗauka suka rubuta littafi a ciki, suka yi bayani na irin ilimin da ta ƙunsa, irin alkhairin da ke cikin wannan ayan. Na san mun zaƙu mu ji wannan ayan. Ni ma na zaƙu in fara karanta ayan domin ƙara fahimtar ayan, da kuma in Allah ya taimake mu, insha Allahu, mu ci gaba da nutsuwa da dilmiya a cikin aiki a cikin wannan ayan. Ina nufin faɗin Allah maɗaukin sarki, inna Allah ya'muru bil adli.
إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.
Ubangiji ta'ala ya ce inna Allah ya'muru bil adli, lallai tabbas Allah maɗaukin sarki yana umarni da adalci, wal ihsan, Allah maɗaukin sarki yana umarni da kyautatawa, wa ita'i dhil qurba, Allah maɗaukin sarki yana umarni da bawa makusanta. Sai ya ce wa yanha anil fahsha'i, Kamar yadda muka ji, ga wasu umarni guda uku Allah maɗaukin sarki ya yi, kuma a gefe ɗaya sai ya hani guda uku. Na farko, wa yanha anil fahsha, Allah maɗaukin sarki ya hana alfasha. Wal munkar, Allah maɗaukin sarki ya hana dukkanin abin ƙi. Wal baghi, Allah maɗaukin sarki ya hana zalunci. Ubangiji ta'ala sai ya ce ya'izukum. Ba mu da muke tsaye a nan, ni da alaramma, muke muku wannan wa'azin ba, wannan wa'azin daga Allah yake. Shi yasa shi da kanshi ya ce ya'izukum. Allah ya ce mu ne muke muku wa'azi. La'allakum tadhakkaruna, tabbas in kun bi wannan wa'azin, to za ku zama masu wa'aztuwa, masu rayuwa cikin daraja da falala, masu rayuwa da neman gamawa da ubangijinsu lafiya a duniyarsu da lahirarsu. Wannan aya, aya ce da take cikin Suratul Nahli, kamar da ya faɗi. Suratul Nahli, idan ka ɗauke ta, ita ce suran da malamai suke lissafowa na ɗaya daga cikin surori na Alƙur'ani waɗanda suke da gwaɓaɓen darussa a ciki, wanda suka taskace wasu ayoyi a cikin Suratul Nahl wanda ba za ka same su a wata sura ba in ba a wannan ɗin ba. Suratul Nahli sura ce wanda dukkanin malaman tafsiri in suka ɗauke ta, suka fara rubutu a cikinta da fitar da darussa da abin da take ɗauke da shi, to babu shakka za ka iya zubar da hawaye na irin abin da ake zubawa na ilimi a cikin wannan sura. To ka je ka ɗauki dukkanin malaman tafsirin da suka yi fassara, suka yi tafsirin wannan sura, musamman malaman da suke kula da jeranto wasu ayoyi da wasu darussa masu fifiko da daraja a kowace sura, za ka cidda cikin abin da za su kawo akwai wannan ayan a ciki. Saboda ita kaɗai ne, amma ta tattara alkhairai da yawa. Umar bin Abdulaziz ɗazu da na faɗe shi, wata magana na biyu da ya sake faɗi dangane da wannan ayan, kamar yadda al-Imam al-Qurtubi ya ruwaito a cikin tafsirin shi, Tafsirul Qurtubi, haka al-Imam at-Tabari, Abu Ja'far, shi ma ya fitar da wannan magana. Yace an hikaito zuwa ga isnadin ta tana tikewa zuwa ga Umar ibn Abdulaziz, yake cewa idan da Allah madaukin sarki a Alƙur'ani bai saukar da wata aya ko wata sura da yake faɗin ko yake umurtan bayin shi da su aikata wani aiki ko su hannu akan wani aiki ba sai wannan ayan, ya ce wallahi da wannan kawai ta wadatar da su. Ma'ana, da za ka riƙe ayan da abin da suke ɗauke da shi, to kaman ka iya cewa a dukkanin abin da Allah madaukin sarki ya umarni da shi na aikin kirki da kyawawan aiki a cikin Alƙur'ani, to wannan ayan ita kaɗai ta kwashe sama da rabi. Sannan da za ka ɗauki waɗannan hani guda uku da wannan sura a ƙarken ayan, wannan ayan a ƙarken ayan Allah maɗaukin sarki ya hani da shi, to shi ma da ka tabbatar da Allah maɗaukin sarki da waɗannan ma kawai aka tsaya, da ya wadatu da yawa daga cikin hane-hane da ya zo a cikin Alƙur'ani. Saboda a cikin waɗannan umarnin na yi, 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 banda adireshin yi ɗin kaza ɗin, to yana ɗauke da abubuwa da yawa wanda Allah maɗaukin sarki ya bayanin su a faɗaɗe a wasu surori, a wasu ayoyi, amma kuma a wannan ayan sai Allah ya dunƙule. Sannan da za ka ɗauki hani-hani da Allah maɗaukin sarki ya yi a cikin Alƙur'ani, hane-hane suna da yawa, wala, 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 wala suna da yawa. To da za ka ɗauko su su ma gaba ɗaya, sai ka ɗaura su a mizanin waɗannan hanuwa da Allah maɗaukin sarki ya hana so uku ko guda uku a cikin wannan sura ta cikin, a cikin wannan aya ta cikin Suratul Nahli, to da za ka cidda su ma waɗannan hana'an sun gama wancan da kuma wanda ma ba su ba. Allah maɗaukin sarki ya ce, "Inna Allah ya'muru bil adli." Lallai tabbas Allah maɗaukin sarki yana umarni da adalci. Idan ka jefa ma malaman larabci me ake nufi da adalci, za su ce maka adalci shine ka sanya komai a inda ya dace da shi.
Ko ina ka ba abin da ya dace a inda ya dace, a lokacin da ya dace, a san da ya dace. Shi ake nufi da adalci. Shi yasa da za ka ɗauki abin da bai dace ba sai ka je ka kai shi inda ya dace, to sai a ce ka yi zalunci. Saboda ita zalunci ita ce kishiyan adalci, kamar yadda adalci ita ce kishiyan zalunci. To da Allah maɗaukin sarki ya ce ka yi adalci, a gefe ɗaya yana ce maka kuma kar ka yi zalunci. Don a lokacin da ka ɗauko wani abu da bai dace ba, kai je ka kai shi inda bai dace ba, to a lokacin ka zama azzalimi. Umarni na farko daga cikin umarnan da Allah maɗaukin sarki ya yi a wannan ayan shine umarni akan adalci. To ita ko adalci wata kalma ce a dunkule, amma faɗinta tana da yawa. Na ɗaya daga cikin adalci mafi girma shine bautata ma Allah maɗaukin sarki ba tare da shirka gare shi ba. Dukkanin wanda ya rayu yana mai tsarkake da kuma kyautata bautan shi zuwa ga Allah ba tare da ya haɗa shi da wani ba, to wallahi wannan adali ne. Ba ko ka samun wanda zai yi ke rayuwa cikin adalci irin shi. Akasin haka sai ka ce mai dukkanin wanda ya riƙi wani Allah shi ke bauta ma, to wannan azzalimi ne. Saboda na ɗaya daga cikin mafi girman zalunci, ka kalli Allah maɗaukin sarki ya maka ni'imomi masu yawa, ni'iman samar da kai a lokacin da baka, ni'iman shiriya da shiryatarwa ta musulunci, ni'iman lafiya, ni'iman ji, ni'iman gani, ni'iman fahimta, ni'iman ilimi, ni'imomi da yawa da idan ka ce za ka ƙirƙiro ba za su ƙirƙiru ba. Amma da Allah ya yi mana ni'imomin da ba za su ƙididdigu ba, abu ɗaya fa nema a wajenmu. Me wannan? Mu bauta mishi, kar mu haɗa shi da wani a wajen bauta, shi kaɗai yake nema. Ashe kaga adalcin da za ka yi ma Allah da ya maka waɗannan ni'imomin, sai ka saurare shi: ya Ubangiji, na ji kai min ni'imomi, na gode, ni menene kake da shi a kaina in cika ma? Wannan shi ke hadisin Bukhari da Muslim, hadisin Mu'adh bin Jabal da yake tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, yace: ya gulam, atadri ma haqqullahi ala al-ibad wa haqqul ibadi ala Allah? Ya kai ƙaramin yaro, ka san haƙƙin da Allah ke da shi akan bayi da wanda bayi suke da shi akan Allah? Da ya ce ban sani ba ya Rasulullah, Allahu wa rasuluhu a'lam. Manzo Allah sallama da ya bada tashi bashi amsa sai ya ce haqqul ibadi, haqqullahi ala al-ibad, haƙƙin da Allah ke da shi akan bayi, an ya'buduhu, shikenan, su bauta mishi, wala yushriku bihi ahada, kar su hada shi da wani a wajen bauta. Banda na manzo Allah sallallahu ya ƙara wani? Bai ƙara ba. Ashe adalci na ga ka tsaya wajen bauta ma Allah ba tare da haɗa shi da wani a wajen bauta ba. Shi yasa da aka ga shirka a Alƙur'ani, Allah maɗaukin sarki a wani lokacin sai ya jingina ta da zalunci: wal kafiruna hum zalimun.
والكافرون هم الظالمون.
Koma wasiyar Luqman, wa idh qala Luqman libnihi.
وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله.
Saboda mene?
إن الشرك لظلم عظيم.
A waɗannan ayoyi guda biyu, Ubangiji ta'ala ya siffanta shirka da zalunci. Ayatul kursi can a ƙarshe sai ce wal kafiruna, kaga su kafirai, humuz zalimuna, su ne tantagaryan azzalumai. In kana neman zallan madaran zunzurutun azzalumai, ba kamar mushrikai da kafirai. Me zaluncin su? Shine kyala Allah da bauta ma wani Allah, duk da abin da Allah madaukin sarki ya musu nan imomi. Ɗauki wasiya ta farko da Luqman al-Hakim yake ma ɗan shi, yace ya bunayya, ya kai ɗan ƙaramin ɗana, la tushrik billah, kar ka kuskura ka haɗa Allah da wani a wajen bauta, kar ka kuskura kai shirka. Kaman ya ce baba, me yayi aibin wannan shirkan? Sai ya ce inna shirka la zulmun azim, domin ita shirka zalunci ne mai girman gaske. Shi yasa malaman aƙida suke da az-zulmu, sannan suna da kuma az-zulmu duna zulm. Akwai ƙaramin zalunci, akwai babban zalunci.
Dukkansu sun haɗu akan ƙaramin zalunci. Ƙaramin zalunci shine la yukhrij min al-milla, bai iya fitar da mutum daga musulunci. Amma babban zalunci fa, mutum na fita daga musulunci. Kaman me? Kaman shirka ga Allah, dan wannan ɗin zalunci ne. To a lokacin da Allah madaukin sarki ya maka ni'imomin da ba za su girgu ba, abu ɗaya ne ma a wajenka, shine ka bauta mishi. Kakka haɗa shi a wajen bauta, wadda wani a wajen bauta. Ka bauta mishi a sunayen shi da sifofin shi. Ka kaɗaita shi da bauta mishi a ibadan shi, da cewa shi ɗin shi ne abin cika da bauta da kuma ya fi cika da kyautata da a bauta mishi. Ka bauta mishi da yadda da sakankancewa akan cewa dukkanin abin da ba shi ba, to shi ɗin wannan bawa ne, shi ɗin shi ne Ubangiji. Domin shi kadai ake ma wannan. Amma a lokacin da ka ɗauki haƙƙin Allah, aikin Allah, ka ba wani bawan Allah, to ka zama azzalimi, ka zama kafiri. Don haka da Allah ya ce, "Inna Allah ya'muru bil adli," adalci na farko shine ya zama ka yi adalci tsakaninka da Allah. Adalci tsakaninka da Allah shine bauta mashi ba tare da ka haɗa shi da wani wajen bauta ba. Nau'in adalci ta biyu shine adalci tsakaninka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Menene adalci tsakanina da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Shine bin shi da cika haƙoƙin shi. Menene bin manzon Allah sallama da sauke haƙoƙin da yake da shi a kanmu? Su ne guda hudun nan: ta'atuhu fi ma amara, tasdiquhu fi ma akhbara, ijtinabu ma anhu naha wa zajara, alla yu'badullaha illa bima shara'a. A lokacin da ka bibiyi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wajen yi mishi biyayya a dukkan abin da ya umarni, wajen gasgata shi a dukkanin abin da ya ba da labari, wajen nisantar dukkanin abin da ya tsoratar kuma ya ce kar a yi, sannan wajen ɗaukan duk wani ibada da ya zo da shi daga wajen shi cewa shi ne ibada, wanda bai zo da shi ba sunan shi ibada ba, ka tsayu a zancenka, a aikinka, a ƙudurinka, a zamantakewanka, to wannan sai a ce ka yi adalci tsakaninka ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sannan na ɗaya daga cikin girmama shi, girmama sunan shi, girmama inda ake ambaton sunan shi. Domin na ɗaya daga cikin adalci ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shine wajibi ne ka zama kana da ladabi da shi da sunan shi. Wajibi ne ya zama kana da ladabi da shi da sunnan shi. Wajibi ne ka zama kana da ladabi da shi da inda ake karantar da sunnan shi. Rashin adalci ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ka tashi kiran shi, ka kira shi gatsar. Allah ya hana mu, la taj'alu du'a
ar-rasul. لا تجعلوا دعاء الرسول بينكم كدعاء بعضكم بعضا.
Ba'dikum.
لا تجعلوا دعاء الرسول بينكم كدعاء بعضكم بعضا.
قد يعلم
قد يعلم الله الذين يتسللون منكم لواذا.
فليحذر الذين
فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم.
Allah ya kyauta. Allah ya ce, "La taj'alu du'a ar-rasuli bainakum," kada ku sanya kiraye kirayen ko kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a tsakankaninku, ka du'a ba'dikum ba'da, kamar yadda sashen ku ke kiran sashi, ka ce Ɗanladi, ka ce Abdullahi, ka ce Tanimu, ka ce Shehu, ka ce Asiya, ka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba a kiran shi da wannan. Shi ka'idan kiran sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wajibi ne kai ma sunan ladabi kafin ka kira sunan, sannan bayan ka kira sunan kuma shi ma kai mishi ladabi. Mafi karanci ladabi kafin ka kira sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ka ce annabi. Annabi meye? Ladabi ne da nuna darajar shi. Sai ka ce Muhammad, shi ɗin sunan shi ne, sai ka ce sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kaga ka yi ma sunan ladabi kafin ka kira shi, bayan ka kira kuma kai ladabi. Ko ka ce manzan Allah, in ka ce manzan Allah me kai? Ladabi ga sunan. Sai ka ce Muhammad, ita ce sunan, sai kuma ka ƙara yi da sallallahu alaihi wasallam, ita ce wannan ladabin. Amma ka iya saba ma Allah, Gatsar kawai ka buɗe baki ka kira sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan yana ɗaya daga cikin rashin kunya kuma rashin adalci tsakaninka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa ake jan hankali da kira ga waɗanda suke ganin su sha'irai ne, su mawaƙa ne. Ba hana kai wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama waƙe ta yabo, ta jinjina gare shi da kuma faɗin darajar shi da martabobin shi ba, amma wajibi ne ya zama a cikin wannan waƙan ya zama ya kuɓuta da abubuwa masu yawa. Na ɗaya daga ci ya zama ya kuɓuta da nuna rashin kunya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya zama ya kuɓuta daga ɗauko siffan Allah ko sunan Allah ka bashi, ya zama ya kuɓuta da kiɗe-kiɗe da waƙe-waƙe da cuɗuwa tsakanin maza da mata. In ka iya ije wannan, ka iya riƙe wannan, to bayan ka rattafo waƙen naka sai ka je ka zauna wajen malami masanin sunna, sai ka biya mishi ya ji abin da ka faɗa akan manzo Allah sallama hakan ne, ka ije shi inda Allah maɗaukin sarki ya aje shi, baka rage mishi daraja ko ka zuzuta shi ba, sai ce to wannan an yadda. In ka fitar aka iya aka haddace ake karanta, kana da lada na koyi da jinjina da so ga manzon Allah sallama. Ai an yi wani mawaƙi a Kano, waɗanda ya zama sun ɗan daɗe a duniya sun san waƙen. Dukan farko da malamai suka yi mawaƙen suka ce wannan waƙen abin a soke ne saboda ba ladabi ga manzo Allah sallallahu. A amshin waƙen kawai yana cewa ya Muhammadu ka kula da ni a cikin masoya ka sa da ni. Wannan ya rashin kunya ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi ya Muhammadu kai waye kai? Suka ce wannan yana nuna bai san waye manzon Allah sallallahu alaihi, da wajen a cikin kiran nashi a amshin ya zama ya nuna nabi ga manzo Allah sallallahu. Sannan laifi na biyu ya ɗauko sifan Allah ya bashi, ka kula da ni. Manzo Allah sallallahu zai iya kula da kai ne? Allah ne zai kula da kowa. To lokacin da za ka yi wannan ko za ka yi biyayya ga manzo Allah sallama, adalci tsakaninka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine ka kiyaye waɗannan haƙoƙi nashi guda huɗu. Ka bibiye shi, ka girmama shi, ka darajta shi, ya zama duk lokacin da kake inda kake nan ko a inda kake ji ana ambatan sunan manzo Allah sallama, mafi karanci ka ce sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Mafi yawanci da faɗaɗuwa da samun lada, ka tsaya kai mishi cikakken salati. Sannan kakka zauna kuma inda ake saba wa manzo Allah sallama kana wajen. Shi ma yana ɗaya daga cikin rashin ladabi ga manzo Allah sallama. Kar ka zo ka zauna inda ake karanta hadisan manzo Allah sallama a masallaci, a gida, a rediyo, a zo ana karanta kana rashin kunya. Domin Allah maɗaukin sarki ka shaida yi ga sahabbai, sahabbai aka sauko ma har yanzu ayan tana kan mu, al'ibratu bi umumin lafzi la bi khususis sabab. Ya ayyuhal ladhina amanu la tarfa'u aswatakum.
أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون.
Haka. Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, kada ku kuskura ku ɗaga saututtukanku da muryoyinku sama da sauti da muryar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wala tajharu bi lahu bil qawli, kar ya zo kuna faɗi yana faɗi, yana faɗi kuna faɗi, ka jahri ba'dikum li ba'din, kamar yadda sashin ku suke jayayya da sashi, suke fitowa da fito na fito da sashi, ka faɗa ya faɗa, ka faɗa ta faɗa. Manzo Allah sallama ba a yi mishi haka, ba a masunnan shi haka. Kuna yin haka wallahi an tahbaba amalukum, Allah ce sai ayyukan ku ya rushe a lalata, wa antum la tashuruna, ba ku san an haka ba ma. To ka zo ana karantar da hadisin manzo Allah sallama ka daga waya kana daga murya, wallahi ka saba. Domin a lokacin da manzo Allah sallama yake, an hana sahabbai in za su yi magana da shi su daga murya sama da nashi. Malaman tafsiri kusan dukkan su suka ce a yanzu yana ɗaukan dukkanin majalisin da ake karanta hadisan manzo Allah sallama ne, haramun, haramun ne, haramun ne ka daga murya sama da na malamin.
Dan a lokacin da malamin yake karanta hadisin, muryan ne da sautin nashi, amma maganan waye? Na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Har yanzu ayan na nan, la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi. To kiyaye wannan sai ya zama ka kiyaye adalci tsakaninka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan adalci na uku shine wajibi ne ka adalci na tsakaninka da halittu, adalci tsakaninka da iyalanka, adalci tsakaninka da 'ya'yanka, adalci tsakaninka da makwabta, adalci tsakaninka da wanda suke ƙasa da kai, adalci da wanda zai zo ko za su zo kai musu hukunci. Wannan ba sai an jawo maka ayoyi filla-filla da suke magana akan wannan ba, amma a dunkule wannan shine adalci kaso na uku ko ɓangare na uku da ayan take magana a kai. Da zarar lokacin da Allah maɗaukin sarki ya baka ni'ima, a wasu na ƙasanka, matanka, ‘ya'yanka, waɗanda suke makwabtanka, waɗanda suke kuna tare da su, to adalci shine yanda kake so su yi maka kai ma kai musu. Yanda baka so kowanne cikinsu ya cutar da kai, adalci shine kai ma kar ka cutar da kowa. Allah ya baka ni'ima da matanka biyu, yi adalci tsakankaninsu. Ya baka ni'ima ‘ya'yanka, akwai ‘ya'yan amarya da na uwar gida, to shi ma ka yi adalci tsakankani, kar ka fifita na wannan ɗakin ka ƙyale wannan. Idan kuma ba haka ba, to wancan wa'azin na ƙarken ayan ana tsoron shi za ta kama ka, kuma kama kan a duniya da lahira. Idan Allah maɗaukin sarki ya raya mu zama na gaba, to sai mu ɗaura daga wasiya na biyu, wal ihsani wa ita'i dhil qurba, sannan mu je waɗannan hani guda uku. Abinda muka karanta daidai, Allah ya sa mu tarayya cikin lada, wanda muka yi kuskure ya yafe mana, ya kuma ganar da mu, ya ba mu ikon gyarawa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.